Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Har kullum ni ne Yakubu Muhammad Harun da zan gabatar muku da darasina na yau dangane da wasulan Hausa, wato Hausa Vowel Sound. Hausa Vowel Sounds su ne wasulan Hausa. Me ake nufi da wasulan Hausa? Wasulan Hausa ƙwayoyin sautuka ne waɗanda a yayin furucinsu gaɓoɓin furuci ba sa shiga rintsi, ba sa ƙuntata, ba sa takura kwatankwacin yadda takwarorinsu na baƙaƙe kan kasance. Don haka akan saki gaɓoɓin ne sakaka, akan saki gaɓoɓin ne a yalwace, ba tare da takura ba, ba tare da matsatsi ba a yayin furucin wasulan Hausa. Kenan iska kan fita ne salin alin a yayin furucin wasulan Hausa ba tare da samun matsi mai tsanani ba. To, wasulan Hausan nan ya suke? Wasulan Hausa su ma kamar yadda muka rarraba na baƙaƙe zuwa kashi-kashi, ko kuma kamar yadda baƙaƙe suke a rarrabe, haka su ma wasulan ke kasancewa a rarrabe. Na farko akwai tagwaye, wato tagwayen wasula. Su waɗannan tagwaye akan kira su gwamammu, ko a kira su masu goyo, ko kuma akwai a kira su, akan iya kiransu masu aure. Su waɗannan gwamammun ko tagwayen ko masu auren sukan kasance ne masu aman sauti mabambanta da ke zuwa a haɗe da juna a matsayin wasali ƙwaya ɗaya. Ba wai sukan kasance ne a matsayin wasula guda biyu ba. Da zarar sun haɗu wuri guda a matsayin tagwaye, to sukan kasance ne a gurbin wasali ƙwaya ɗaya. Na farko akwai ai, wato wasalin a da kuma wasalin i. Idan suka haɗu, akan fara furta aman sautin a ne a farko, sannan a ƙarƙare daga ƙarshe da aman sautin i. Kenan sai a samu ai. Haka na biyu akwai sautin a ya goyi sautin u. Idan aka tashi furtawa, akan fara ne da aman sautin a, sai a ƙarƙare da aman sautin u, au, au. Na uku akwai sautin u sannan da kuma goyon i. A nan idan aka tashi furtawa, akan fara ne da aman sautin u, sai a ƙarƙare da aman sautin i. A nan kenan sai a samu ƙwi. Kamar misali na farko, kamar a kalmar aiki ko aike, ko a inda yake bayyana a kalmar ma'aikaci ko kuma ma'aikata. Haka na biyu kamar a sautin a kalmar aure ko auduga da makamantan haka. Sannan na uku kamar a kalmar gwiwa ko kwiɓi da makamantansu. Akan samu irin waɗannan bayyanar irin waɗannan tagwayen wasula. Sannan a yanki na biyu kuma akwai gwagwaren wasula. Su waɗannan gwagware akan iya kiransu da ɗaiɗaiku, kuma akan iya kiransu da gajeru, domin sautuka ne katsatsu waɗanda a yayin furucinsu akan katse murya ne ko akan katse sauti a yayin furucinsu. Su kuma guda biyar ne. Su guda biyar ne. Na farko akwai a, sannan na biyu akwai i, sannan na uku akwai o, sannan na huɗu akwai e, sannan na biyar akwai u. Wato da a, da e, da i, da o da kuma u kenan. Waɗannan su ne wasulan Hausa gajeru ko ɗaiɗaiku da muka san su a Hausa. A can mun samu uku, a nan kuma mun samu guda biyar. Idan muka haɗa su, aƙalla muna da guda takwas kenan. Sannan a kashi na uku muna da wasula masu tsawo, a inda muke nazarinsu a ƙarƙashin tsayin wasali ko kuma Dogayen wasilai ko kuma dogayen wasila. Waɗannan dogayen wasilan sun samo asali ne sakamakon ruɓanya gajerun wasali da akan yi sau biyu. Wato kowane gajeren wasali idan aka ruɓanya sa sau biyu sai ya haifar da dogon wasali. Su waɗancan gajerun wasulan guda biyar da muka ambata, akan ninka kowanne sau biyu. Kamar misali A sai a ninka shi sau biyu a gurbi guda, I sai a ninka sau biyu a gurbi guda, E sai a ninka shi sau biyu a gurbi guda, O sai a ninka sau biyu a gurbi guda, U shi ma a ninka sa sau biyu a gurbi guda. A irin wannan yanayin dogon wasali kan zo ne a matsayin wasila guda biyu, saɓanin auren wasila. A goyon wasila ko auren wasila sukan zo ne a matsayin wasali guda ɗaya. Da A da E wasali ne guda ɗaya, da A da U wasali ne guda ɗaya, da U da I wasali ne guda ɗaya. Amma nan idan aka sami tsayin wasali na A da A wasila ne guda biyu, A da E wasila ne guda biyu, I da I wasila ne guda biyu, O da O wasali ne guda biyu, wasila ne guda biyu, U da U wasila ne guda biyu. Domin me? Idan misali mutum zai ce fara da fara, a nan an samu bambancin amon sauti. Za a ga cewa akwai inda yake zuwa da wasali guda biyu, akwai inda yake zuwa da wasali guda ɗaya. Kenan a nan muna iya gane cewa wasulan Hausa suna da adadi kamar haka. Na farko akwai masu goyo kamar da muka faɗa guda uku. Na biyu akwai gajeru ko ɗaiɗaiku guda biyar. Sannan na uku kuma akwai masu tsawo ko dogayen wasila su ma guda biyar. A nan mun samu adadin wasila guda 13 kenan a ƙarƙashin wasilan Hausa. Duk da kasancewar rubuce-rubucen yau da kullum bai mai da hankali a kan amfani da tsayin wasali ko dogon wasali a rubuce-rubuce na yau da kullum ba. Amma idan mutum ya zo fage na nazari, musamman a nahawance, yana da kyau duk mai buƙatar fahimtar Hausa sosai ya iya tantancewa tsakanin gaɓar da ke da gajeren wasali da kuma gaɓar da ke da dogon wasali. Don in ba haka ba, mawuyacin gaske ne ya iya tantance ma'anar kalma. Da gaba da kuma gaba, dole za a ga cewa akwai bambanci na tsayin wasali da makamantansu. A darasi na gaba idan muka zo bayani dangane da tsayin wasali, za mu iya kawo misalai wadatattu, ƙosassu, gamsassu. Haka kuma idan muka zo karin sauti, nan ma za mu iya ganin tasirin yadda murya ke iya tantance gaɓar da ke da gajere ko dogo, ko inda murya ta tashi sama da kuma inda ta sauka ƙasa ko inda ta faɗi. A nan zan dakata cikin wannan darasi, da fatar za a ci gaba da juriyan bibiyar mu a darasi na gaba. Ina fatar Allah zai sada mu da alherinsa. Ina fatar za ku ci gaba da like, za ku ci gaba da viewing, za ku ci gaba da subscribing. Na gode, Allah saka da alheri.